Saka da alkhairi.
Ga fili.
Ga mai doki.
Ga mai doki. Yau muna kashi na 56.
Haka yake.
To, wannan shiri fa yana da asali. Kamar yadda aka ce bari a yi mana tambaya 100, aka ce ƙur'ani bai yiwa a yi aiki da shi, dole sai an haɗa da su Bukhari da Muslim. Muka ce a'a, Bukhari da Muslim ɗin nan ba wahayi ba ne daga Allah, akwai abubuwan da ba su yi kama da abin da ke cikin Ƙur'ani ba, sun ma ƙaryata Ƙur'ani ko sun kawo tashin hankali ko sun ci mutunci manzo Allah. Aka ce a'a, ai fassara Ƙur'ani suke. Muka ce to mu ko bari mu kawo hadisi guda 100, kowane hadisi sai mun gaya muku ga ayar da ya ƙaryata. Ku kuma tunda kun ce yana fassara aya ne, sai ku kawo ayar da ya fassara.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. To, yau a cikin shirin ne za mu yi shiri na 56.
Ƙwarai ko.
Kuma muna cikin Sahihul Bukhari. Wato a Sahihul Bukhari ne aka halatta cin doki, aka ce ya halatta a ci doki. Kuma ka san abin mamaki? Sai aka kawo hadisai, aka ce kuma dalilin hadisan nan sai aka ce wai babu wata aya da ta hana cin doki a Ƙur'ani.
To.
Yau ko zaka gane Ƙur'anin nan labarin shi kake ci. Na farko a cikin Sahihul Bukhari, a ɗaga shi. Bari mu karanta hadisin, sannan mu biyo da mangara, mu kuma kawo ayoyin da wannan hadisin ya ƙaryata. Na farko a Sahihul Bukhari, al-mujalladu thalis, hadisi na 5519.
To.
Bari mu sa su fasara, alramma.
Gaskiya ne.
Idan kada sai mun fassara su ce ai fassara an yi fassarar gatari, ai shi yasa muke maganin ku. Sai mu kawo malaman ku sai su fassara, sannan sai mu biyo da mangara.
Gaskiya ne.
Bismillah.
Da suka wuce, wata matsala ta farko ƙasar nan, aka samu wasu manyan malamai, limamai kuma shugabannin ƙungiya, suka yanka doki suka ci. Duk ƙasar nan sai ta ɗau surutu, hayya hayya, da malami da wanda ba malami ba, kowa sai ya hau surutu. To a nan ne za ka ga fa'idar wannan magana da aka shawo shekaru aru aru ana gaya maka cewa wajibi a bi Alkur'ani da hadisi. Sai aka zo aka karanta maka gashi a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba sahabbai izini su ci naman doki, amma ya ce kar su ci naman alfadari, kar su ci naman jaki. Asma'u ta ce muna zaune a Madina mun yanka godiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mun ci. A wata riwaya ta Musnadul Imami Ahmad ta ce mu da mutan gidan Annabi ne ma muka ci. To a lokacin za a gwada imanin ka. Yanzu ka ji sunnar da ake ce maka, ka ji irinta. Don ka buɗe baki ka ce doki, kai, hanya doki, arna na cin jaki, mu kuma na cin doki, to ka shiga uku, ka shiga uku. Ma'ana da kake cewa ka yarda da sunna ɗin a shekariya kake, tun da gashi an fara gaya maka yau. Jama'a musulmi, mun gane wannan da kyau?
A ba mu gane ba, ba mu gane ba, billahi lazi ba mu gane ba, ko kana ko alama gane ba mu gane ba, sam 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 ba mu gane wallahi. To tambaya shine yanzu, kuma wannan hadisi tun da an ce manzo Allah ne ya ba da izini, kuma wannan abun ya gagare su, har yanzu garin musulmi babu kwatar doki.
Na'am. Babu.
Billahi lazi, amma ga ta shanu, ga ta tumaki, ga ta awaki, ga ta raƙuma da yake Allah ya faɗa. Amma kwata dai yanzu na ai garin Dutsen ma ne ko? Ai mun san inda ake yanka shanu, har raƙuma ana yanka wurin. To tambaye shine ina na doki?
Ya ki kama zuciya ba.
Ya ki kama zuciya abin, saboda ba magana Allah ba ne, ƙarya aka yi ma Annabi.
Ƙwarai ko.
Ka je yanzu ka tsina ga shi nan inda ake sai da abbatuwa, inda ake yanka raƙuma. Je ka bincika ina na doki.
Babu.
Babu. Je ka Kano.
Ƙwarai ko.
Ga wuraren da ake yanka raguna, tumaki, raƙuma. Yanzu raƙumi ba ya fi doki tsayi ba?
Ƙwarai ko.
To amma akwai wani yanka shi Kano.
Ƙwarai ko.
To ina na doki?
Babu.
An ƙi yadda ai. An yi ƙarye, an liƙa ma Annabi, amma mutane zuciyarsu ta kai kanka mai yanka wanda ka yarda da wannan hadisin, gidanka na tabbata a tarihin rayuwarka baka cewa an yi miyan naman doki sau 10 gidanka.
Ƙwarai ko.
Ka yarda da hadisin, ga ka kama zage ni ka ce ni maƙiyin hadisi ne, amma kuma gidanka ban ga ana miyan doki ba.
Ya ƙi ƙarfafa sunna.
Ga sunna kuma an ce izini ne wai ba da.
Ƙwarai ko.
Eh? Nan za ka gane shiri ne, saboda ka bari mu karanta abun. Na farko a cikin Sahihul Bukhari, al-mujalladu thalith, hadisi na 5519, an Asma, wato daga Asma ya Abubakar As-Siddiq kenan, qalat, ta ce naharana farasan ala ahadi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wato mun yanka doki zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa akalnahu, sai muka ci shi.
To.
Wannan dokin. Hadisin da ke ƙarƙashin wannan zai zama 5500.
Da 20 kenan. Shi kuma ya ce an Jabir bin Abdullahi radiyallahu anhum qala nahan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yawma Khaybara an luhumil humuril ahliya kenan. Wa rakhasa fi luhumil khayli, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana cin naman jakkan gida, amma ya ba da izini, ya yi rahusa akan naman doki. To sai mu bi Qur'ani mu ji shin Qur'ani ya ba da wannan dama, ya ce wal khaila.
والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة.
Ya isa alaramma. Allah ce wal khaila, Allah ya halicci doki, zaka kaddara fi'ili da fa'ili, wa khalaqa Allahu al khaila.
Gaskiya ne.
Allah ya halicci doki, wal bighala da alfadari, wal hamira da jaki, dammi sai Allah ya kawo lamu ta'lil, ya ce litarkabuha, dan ku hausu, wa zinatan da ƙawa, dalilin halitta su kenan.
Gaskiya ne.
Ga lamu ta'alil, yana so ka gane wannan abun. Qur'ani fa yana magana da mai hankali. Ba mamaki wani ya ce maka, to ina ne aka ce kar a ci shi a Qur'ani? Saurara da Allah ya ma yadda zaka gane dalla dalla.
Gaskiya ne.
Yanzu nan sai ka je wurin likita, baka da lafiya ko kafa kana ciwo haka ta kumbura. Sai likitan nan ya ɗauko ma magunguna iri biyu, sai ya ware maka ya ce wannan maganin shi na sha ne, ka gan shi, so biyu a rana. Ya ce wannan shi kuma na shafawa ne, shi kuma so ɗaya a rana. Shi kenan sai baka maganin na ya sa a leda. Don Allah, na shafa wannan ya ce kaka sha?
A'a.
To in dai kana cikin masu hankali duniya, za ka sha wannan na shafawan, saboda bai ce ma kaka sha ba, amma ce ma ya ga na sha, ga na shafawa.
Ƙwarai kuwa.
To yanzu su ma dabbobi da Allah ya halicce su, sai ya ware wasu ya ce na ci ne, uhillat lakum bahimatul an'ami illa.
أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم.
Ya isa, kaji, uhillat lakum bahimatul an'ami, an halatta muku waɗannan dabbobi guda takwas na ni'ima.
Ƙwarai kuwa.
Raƙumi da matarsa, rago da matarsa, ɗan akuya da matarsa, sai mi tinkiya da rago.
Ƙwarai kuwa.
Kenan sai Allah ya gaya muku wa minal an'ami hamulatan.
ومن الأنعام حمولة وفرشا.
كلوا.
كلوا مما رزقكم الله.
Ya isa, sai Allah ya ce su waɗannan dabbobin guda takwas, sai Allah ya ce kulu mimma razaqakumullah. Su kuma wancan sai Allah ya ce wal khaila, doki, wal bigala da alfadari, wal hamira da jaki.
Ƙwarai kuwa.
Me dalilin halitta? Sai aka ce litarkabuha, dan ku hausu, wazina da kawa. Kaji lamu tali, Allah ce dan ku hau, ku yi kawa.
Ƙwarai kuwa. Gaskiya ne.
Wannan kuma aka ce dan ku ci. To ya aka kuma ka ɗauko na shafawa a cikin maganin da likita ya rubuta maka?
Ƙwarai kuwa. Son kai ne kawai.
Saboda in dai kana cikin masu hankali, likita ya rubuta maka magani ya ce wannan na sha ne, wannan shi kuma na shafawa, wannan dan ka sha aka baka, wannan dan ka shafa. Shin kana da iko kawai ka ɗauko wannan na shafawa ka sha?
Bai yiwa.
Hmm?
Saboda bai ambaci ka sha ba.
Saboda bai kawai ka ce wai hujja ka ai bai ce ka in sha ba. To shi ne yanzu zaka ci dokin ka ce ai ba inda aka ce ka aji doki, bayan an faɗi dalilin halitta shi. Kai wani iri ne?
Gaskiya ne.
Shi yasa ni wata sa'a ba na mamakin su, saboda ba sa binciken Qur'ani.
Ƙwarai kuwa.
Ba su ba Qur'ani lokaci ba.
Gaskiya ne.
Allah ce bal kazzabu bima
بل كذبوا بما لم يحيطوا بعلمه ولما يأتهم تأويله.
Allah ce bal a'a, kazzabu bima lam yuhidu bi ilmihi, sun karyata abinda ba su kewaye da sanin shi ba. Mutum ne bai haddace Alqur'ani ba.
Ƙwarai kuwa.
Karatun Qur'anin nan ba su yin shi ma sai azumi.
Yes, haka yake.
Tafsirin Qur'ani ba su yi. Duk wanda ka gani akwai tatsuniyar da yake karantawa a masallacin shi. Wannan ya ce ya ɗauko kaza, wannan ya ce ya ɗauko yana karanta kaba'ir, wannan ya ce Bulugul Marami yake karanta, wannan ya ce a Riyadus Salihin, wannan Bukhari yake karanta, wannan Muslim. Amma Qur'ani in kaga sun fuskance shi sai yaushe?
Sai azumi.
Sai da azumi.
Wani ma faɗa yake ja, ba karatu yake.
Kwarai ko, kuma a wannan tafsirin ma na azumi wasu duk zage-zage suke yi.
Ƙwarai ko.
Sannan kuma tafsirin nan, shin ka zo bayan sallar asar kana jin yunwa, waɗanda kake karanta ma suna jin yunwa, shi ma mai jan bakin yunwa yake ji, kun kagara ma a kira sallah ku sha ruwa, ya zaka maka gane abin?
Wallahi gaskiya ne.
Kuma shekara guda baka duba ba. To mu kuma Ƙur'anin nan kan shi muka rayu. Yanzu in ka ɗauka dukkan rayuwanmu, idan ka kasa ta ga baki ɗaya, 9 cikin 10 da Ƙur'anin nan muke rayuwa, shi muke bincike kullum.
Gaskiya ne. Ƙwarai.
Saboda duk wani littafi ba mu yadda ba kuskure cikin shi ba sai Ƙur'ani.
Gaskiya ne.